أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallon sauran mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Fagen Gasa. Shirin Fagen Gasa shiri ne da ke zuwa muku daga nan tashar Africa TV 3 a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 7 agogon Najeriya da Nijar. Yau ma Allah ya ba mu dama mun kawo muku wannan shiri. A masu kallon sauran mu, kakku manta, wannan shi na zuwa muku ɗaukar nauyin Africa TV 3 tare da wasu bayan Allah da suke ɗaukar nauyin wannan shiri. Haka Umar Raudas Perfume Collection su ma suna ba tasu gudunmawa a cikin wannan shiri. Sa'annan kuma wata baiwar Allah ita ma take ba da ₦500 a duk wanda ya yi nasara. Kuma haka kuma ta za ku iya shiga wannan gidauniya ta taimakawa a cikin wannan shiri, ɗaukar nauyin shirin gaba ɗaya ko kuma wani ɓangare a cikin wannan shirin. Kar mu manta, ana yi ne kowa bai san inda Allah zai karɓa kyautar tasa ba. Bayan haka, masu yawan sauran mu, ƙa'idojin da ba su da yawa kamar yadda kuka sani. Na farko, duk wanda ya kira ya saurare mu ta waya ba ta talabijin ba, ya saurare mu ta waya ba ta talabijin ba. Na biyu, ya ba da lambar wayarsa a control saboda sauƙin nema idan mutum Allah ya sa ya yi nasara. Na uku, za mu ba da mintuna ko minti 1 mutum ya amsa tambaya. Na huɗu, idan muka yi tambaya abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma sake wannan tambayan. Saɓanin wannan kuma mutum zai iya sake tambaya sau ɗaya. Idan mutum ya canja, ya zaɓi tambaya muka canja masa da kanmu, yana da daman ya sake tambaya har Allah ya ba shi sa'a ƙwalli ɗaya. In kuma shi ya zaɓa bai ci ba, yana da daman ya sake tambaya ƙwalli ɗaya. Wanda ya ɗauki tambaya da aka buɗe, buɗaɗɗiyar tambaya ba amsa ta ba, ya ɗauke ta, za mu ba shi ta, amma sharaɗin zai ƙara da wata a bayanta, zai goya mata da wata, saboda wannan an riga buɗe, sai mu haɗa masa da wacce ba a buɗe ba. Wayannan su ne ƙa'idoji, ba wasu wahala ba ne da su. Sannan muna ƙara faɗa, duk wanda ya san ba mahaddacin Alƙur'ani ba ne, tambaya ta shafi karanta Alƙur'ani, kar ka yi sauri a karantawa saboda gudun kuskure. Sa'an nan kuma kar ka ce za ka karanta da ka ɗauko ƙur'ani ko ki ɗauko ƙur'ani ki bita saboda gudun kuskure idan kai ba mahaddaci ba ne. Amma mahaddaci ne, alhamdulillahi, karanta haka ake so. Sa'an nan lambobinmu za su zamto suna nan akan akwatin talabijin ɗinku domin ku kira ku buɗe layin. Yanzu haka a buɗe yake domin ku kira ku shigo cikin wannan shiri namu na Fagen Gasa. Kafin mu samu kira na farko, ina ganin bari mu ga yau me da me muke da su a cikin tambayan namu. Yau har da sunayen Allah, ga hadisi, masha Allah, ga ƙur'ani, ga tambayan ta shafi Afirka TV 3, ga tambayan aƙida, ga tambayar to current affairs, ga tambayar da ya shafi Larabci, tambayan da ya shafi magabata. Na manta tambaya da ya shafi ƙasashenmu, Najeriya ko Nijar. In daga Nijar mutum ya kira, aka tambaye shi abin da ya shafi Nijar ya kasa amsawa, to ba za mu canja masa ba. Idan daga Najeriya ka kira aka tambaye ka abin da ya shafi Najeriya ka kasa amsawa, za mu baka haƙuri bi iznillahi ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya zo aiko mana manzanni, sai ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen manzanni a cikin annabawa. Annabawa sun kasu daban-daban, annabawa suna nan da yawa, manzanni suna nan da yawa, amma Allah subhanahu wa ta'ala sai lissafo mana wasu A cikin annabawan nan bai lissafa mana wasu ba, wasu a cikin annabawa da wasu a cikin manzanni. Sai lissafa mana guda 25 da suka zo a cikin Alkur'ani mai girma. Haka a cikin Alkur'ani mai girman nan wasu aka yi dogon sharhi a kansu, wasu kuma sunayensu kawai aka kira. A cikin 25 ɗin nan sai Allah ya fifita wasu annabawa akan wasu manzannin. Haka a cikin manzannin, a cikin wayannan biyar fitattun nan da Allah ya fitar da su, sai Allah ya fitar da guda ɗaya shine ƙarshe. Me za mu ɗauka a cikin wannan annabawa, magana annabawa? Na farko, annabawa ba wanda ya kai su daraja a bayan ƙasa gabaki ɗaya, tun daga zamanin annabi Adam har zuwa ƙarshen wanda za a yi, ba za a taɓa wanda zai kai annabawa ba. Amma haka a cikinsu annabawan nan Allah sai zaɓi wasu kuma fa ya ba su wata muƙami ta daban. A cikin wani ma ƙara zaɓewa. Saboda haka abin da za mu koya a rayuwarmu ta yau da kullum a cikin wannan tsari na Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana shine ka sani cewa, ko iyaye su sani cewa a 'ya'yansu, ko a malamai su sani, iyaye, malamai, masarauta, masu hukunci su sani cewa fa al'umma ba ɗaya suke ba, ba ɗaya suke ba. Kowa da inda Allah ya ajiye shi, kowa da matsayin da Allah ya kai sa. Saboda haka idan ka ɗauki wanda shi ba a yi shi don shugabanci ba ka ba shugabanci, za a samu matsala. Idan ka ɗauki mai ƙwaƙwalwa ka sa shi a gurin inda ba mai ƙwaƙwalwa ba ne, za a samu matsala. Saboda haka mu gane, musamman iyayenmu, mu daina comparing tsakanin yaranmu a gida. Abin da muke so mu iso kenan. Mu daina comparing tsakanin Abdullahi da Halima, banda ma wannan jinsi ya bambanta. Mu ɗauki, mu daina comparing tsakanin Abdullahi da Abdullahi, Halima da Aisha. Mu daina comparing gaba ɗaya. Saboda haka kowa yana da inda ya maƙe. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka zuwa Afirka TV 3. Da muke magana kuma daga ina?
Da Hussein Muhammad Musa yake magana daga Yobe.
Na ji sunan dai amma ban ji, na ji Yobe, ban ji sunan ba.
Eh?
Ban ji sunan ba. Shehu ko mene?
Hussein Muhammad Mustapha.
Shehu Muhammad. To ma da Shehu, tambaya ta nawa?
Mustapha. Tambaya na shida.
Tambaya ta shida tana cewa, bari mu baka ita.
Mustapha. Tambaya na shida.
Tambaya tana cewa me ake nufi da Mushaful Uthmani? Idan aka ce wannan mushaf na Uthmani ne, me ake nufi da shi? Bangare na farko kenan.
Musa Usmani kamar mai girma ko?
A'a, Mushaful Uthmani ana mushaf din Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Me ake nufi da su?
A canza mun wannan tambaya.
To shikenan, tambaya ta nawa kake so?
A bani na tara.
Na tara tana cewa a wata, amma ka kashe tibinka kafin baka ita.
To.
An kashe?
Eh.
To tana cewa a wace shekara Janar Sani Abacha ya rasu? A wace shekara Janar Sani Abacha ya rasu?
Shekaran da Sani Abacha ya rasu.
Eh, Allah ya ji kansa.
1996 ne kamar.
1996, tambayanka ba haka take ba, muna baka haƙuri a sake kira a cikin shirin. Mun gode Malam Shehu Muhammad Mustapha daga Yobe State. Mun gode. Janar Muhammad Sani Abacha ɗaya daga cikin shugabanni ne a Najeriya. Muna magana na iyaye su san bambanci tsakanin 'ya'yansu, saboda haka kar a haɗa su gaba ɗaya a musu kuɗin goro, kowa da inda ya ƙware. Wannan ya ƙware a magana, wannan kuma baya magana. Wannan ya ƙware a aikin hannu, wannan kuma bai ƙware ba. Saboda haka iyaye, mahaifi, mahaifiya su duba su ga kowane yaro a ina ya ƙware, sai a ɗora shi a gurin. Kar ka tilasta wa yaronka abin da ba shi ya ƙware ba. Ƙwaƙwalwan wani yana da sauri, ƙwaƙwalwan wani ba ta da sauri. Wani yana saurin fahimta, wani ba shi da saurin fahimta. Wani magana ɗaya za ka masa zai amsa, wani kuma ba magana zai masa ba. Me amfanin? Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kuna magana da Ruqayyah Ibrahim ce daga Nasarawa.
To Malama Ruqayya, tambaya ta nawa?
Abin tambaya ta 17.
Tambaya ta 17. To Malama Ruqayya, tambaya ta 17 me take cewa? 18 ta 17 ga ta nan. Idan malaman fikihu suka ce mukallafi, me suke nufi da shi?
Mukallaf.
Idan aka ce mukallaf, me ake nufi da mukallaf?
Mukallaf.
Eh.
Mukallaf.
Haka malaman fikihu suke kiran shi. To wa suke nufi da shi, ko me suke nufi da wannan kalmar?
Mai hankali.
Na'am?
Mai hankali.
Mai hankali ko kuma mene?
Eh.
Mai hankali ko mene?
Baligi.
Eh, baligh.
Eh.
To Baligi, mutum baligi.
Baligi. Eh.
To baligi kuma kalman larabci ne shi ma ɗin. Me kalman da Hausa?
Shi ne wanda ya cika ya kai manzalin a rubuta mai wani ayyukansa kan takarda.
Yawwa Malama Ruqayya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wanda hukunce-hukuncen addini suka hau kansa. Malama Ruqayya kenan daga Nasarawa. Allah ya saka da alkhairi. Idan malaman fiqh suka ce mukallaf, suna nufin mutum wanda hukunce-hukuncen shari'a ya hau kansa. Saboda haka idan ka ce baligi kawai, ba duk baligi ba ne, ba duk balagagge ba ne hukunce-hukunce suka hau kansa. A cikin balagaggu akwai wanda yake da matsalar ƙwaƙwalwa, mahaukaci. Saboda haka balagagge ne amma ba mukallaf ba ne, hukunci ya sauka a kansa. Saboda haka malaman fiƙihun suka ce mukallaf suna nufin mutum balagagge mai hankali. Balagagge mai hankali in za ka fassara shi da haka, ko kuma da Hausa kawai ka fassara shi ka ce wanda hukunci ya hau kansa. So duk wanda hukunci ya hau kansa, kaga ya fita daga shirka. In ka ce mai hankali ne kawai, akwai yaro mai hankali amma hukunci bai hau kansa ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Afirka TV 3, da wa muke magana?
Ahmad Muhammad Tahir ne daga Potiskum.
To Malam Ahmad, tambaya ta nawa?
Tambaya ta 10.
Tambaya ta 10 tana cewa,
Hello?
Ina jinka, zan baka tambaya ta 10 yanzu nan. Tambaya ta 10 ga ta nan.
To.
Lissafa mana kamfanoni shida Kamfanonin sadarwa da suke samar da layin waya guda huɗu a Najeriya.
Malam, ban ji ba.
Kamfanoni na sadarwa guda huɗu da suke ba da sadarwa a Najeriya.
Tecno.
Ba kamfanonin waya ba, kamfanonin layin waya.
MTN.
MTN.
Zain.
Zain.
Glo.
Glo, amma akwai Zain a Najeriya?
Akwai.
Anya akwai Zain a Najeriya a yanzu kuwa?
Nine oh
Mm?
Etisalat.
Anya na yanzu, na yanzu ba na da ba.
Hello? Nine Mobile.
Nine Mobile, na'am.
Eh.
Nine Mobile, MTN, sai wanne ka ce?
Sai Zain.
Babu Zain. Zain da ne yake gabatarwa.
To Glo, Glo.
Glo, saura ɗaya.
Nine Mobile.
Ka faɗi Nine Mobile.
MTN.
Ta faɗa.
Etisalat.
Babu Etisalat. Etisalat shine ya koma Nine Mobile.
MTN.
Mtel shine ya koma Etisalat.
To.
Saura kwalli ɗaya.
To. Na?
Saura kwalli ɗaya. Zain ɗin ne dai, amma ya koma wani suna daban.
Zain ɗin?
Eh, Zain ne amma ya koma wani suna daban, wani kamfani ya siya Zain ɗin sai Airtel.
Airtel. Airtel.
Airtel. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi Malam Ahmad. Yawwa. So wasu kamfanonin ba sa aiki, wasu kamfanonin suna aiki, wasu kamfanonin su suka juya suka rikide suka koma wasu kamfanonin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Muna kira ga kamfanonin wayoyin nan su tausaya wa al'umma, su dinga caji da sauƙi saboda mutane su dinga shigowa cikin shirin fagen gasa. Muna magana akan yara a gida kafin mu samu wani kira. Muka ce ka lura ka san bambance-bambance tsakanin yaranka, kar da ka ɗora wani abin da wani ba zai iya ba. Wani Allah ya shi aikin ƙarfi ne zai yi ka bashi, wani kuma aikin karatu ne ƙwaƙwalwa yake zai zauna ya yi. Saboda haka idan mahaifiya ta san ɗanta ga inda ya ƙware, ko mahaifi san ga inda ya ƙware, ga inda yake da rauni, wannan zai fi sauƙi yaron ya san me yake so a rayuwarsa, ya san ya za a yi ya zamto mutum nagari.
Ina yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To da wa muke magana kuma daga ina?
Fatima Idris daga Katsina.
To Malama Fatima Idris daga Katsina, tambaya ta nawa?
Tambaya ta uku.
Tambaya ta uku. To tambaya ta uku tana cewa lokacin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi na farko, hankalinsa ya tashi, wace ce ta rarrashe shi a cikin iyalansa?
Nana Khadija alaiha salatu wassalam.
Masha Allahu, Nana Khadija, mun gode, Allah ya saka da alkhairi Malama Fatima Idris daga Katsina. Mun gode, lalle kina bin tarihi sosai sosai. Fatima Idris, bari mu rubuta sunanta, daga Katsina. Wannan malama kenan Nana Khadija radiyallahu anha, ta san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta san halayyar mutane sallallahu alaihi radiyallahu anha. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam gurin ta za mu zo mu yi magana akan Nana Khadija. Saboda haka a gurguje abin da muke so mu ce, iyaye su san yaransu, su karanci yaransu.
Kamal Abubakar daga Kaduna.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Afirka TV 3, da muke magana?
Da Kamal Abubakar.
Kamal. To Malam Kamal, daga ina?
Eh. Kaduna.
Daga Kaduna. Mana Kamal, ina jin tibinka, da Allah ko za ka kashe mu?
Ta. Na kashe.
To tambaya ta nawa?
Tambaya ta biyar.
Tambaya ta biyar tana cewa karanta mana aya 5 na farkon suratu Yusuf.
Gani me kace sura aya nawa?
Ayoyi 5 na suratu Yusuf, farkon suratu Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يا يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Masha Allah, masha Allah, Malam Kamal, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi.
آمين.
Malam Kamal, izin kana Qur'ani?
Izina 20.
To Allah ya saka alkhairi. A daure a ci gaba da muraja'a, kar a batta ta gudu, a yi muraja'a mai kyau, Allah ya ba da sa'a. Malam Kamal kenan. Saboda haka iyaye, mahaifa, malamai, ku gane yaranku wane ne su, sa'an nan sai ku sa su a inda ya kamata a sa su da hanyar da ya kamata. Kuskure ne mu dinga kwatanta wani ƙanin ka yafi ƙoƙari ko ƴan ka yafi ka ƙoƙari. Eh, dole ɗan zai fi ƙoƙari, tunda har a annabawa Allah subhanahu wataala ya bambanta su, ya bambanta wayannan annabawan daga wannan. To me yasa mu a cikin 'ya'yan ba za mu samu bambanci ba? Saboda haka kowa da abin da ya ƙware, a gane menene da sooner the better, the earlier the better. Duk lokacin da aka gane su da wuri, za a san yaro ina za a sa shi. Ba yaro ba shi yana da ƙwaƙwalwar lissafi ba ka je ka tura shi gurin aikin hannu. A'a, yana da ƙwaƙwalwar lissafi, tura shi inda zai dinga lissafi, ƙwaƙwalwar za ta tashi da kyau. Yaro kuma ba shi da ƙwaƙwalwar lissafi, kar ka je ka kai shi inda zai yi wani abu daban. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka zuwa Afirka TV 3, da muke magana kuma daga ina?
Abubakar Rabi daga Kano.
To Malam Abubakar Rabiu, tambaya ta nawa?
Tambaya ta 9.
Tambaya ta 9, ga ta nan zan baka ita yanzu nan. Tambaya ta 9 an amsa ta.
Eh.
An amsa ta, an amsa tambaya ta 9.
Wani zaɓi wata?
Zaɓi wata. Ko kuma in baka ita sai ka zaɓi wata kuma still. An riga an buɗe ta, buɗaɗɗiya ce.
To a bani ita sai in zaɓi wata ɗin.
A wace shekara Janar Sani Abacha ya rasu? A wace shekara Janar Sani Abacha ya rasu?
1998.
1998, masha Allahu. To ka je tambaya ta gaba. Zaɓi wata lamba daban.
In zaɓa? Tambaya ta 1.
Tambaya ta 1, ka kuma farko? To.
Eh.
A sunayen Allah
Eh.
kyawawa akwai sunan da yake tabbatar masa da ilimi. Menene wannan sunan?
Al'alim.
Al'alimu. Za ka yi kawo mana wata aya da cikin Qur'ani da take magana da kawo wannan sunan?
Eh.
To kawo mana ita.
Tun daga farko zan iya kawowa inda ya zo kawai.
Eh, zuwa inda ya zo.
Innahu huwal hakimul alim.
Innahu huwal hakimun alim. Mun gode Malam Abubakar daga Kano. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Malam Abubakar kenan daga Kano. Saboda haka iyaye da Allah mu lura da kyau, mu san yaranmu ina kwakwalwarsu take, mu san kowa limits ɗin yaranmu, sai mu sa su a inda ya kamata. Allah ya sa mu dace. Tambaya ta farko da Malam Abubakar ya amsa mana, al'alim, Allah masani ne mai ilimi. Al'alim masanin komai da komai ne.
Abin da suke cewa masanin abin da zai faru da abin da ya faru da abin da zai faru kafin ya faru da abin da zai faru inda an kaddara zai faru da komai da kuma Allah ya san komai. Saboda haka hata bi kulli shay'in ilma, komai Allah ya sani. Saboda haka babu wani mai ilimi kaman Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, duk wannan da ke ilimi akwai mai ilimi a samansa Allah. A cikin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala shine aka dan tsakuro aka san wa al'umma, shi zaka samu wani a ilimin, duk ilimin duniyan nan yanzu ka ɗauki professor wanda ya kai professor na ƙarshe kenan matakin ilimi kenan ina jin da suka bayar a duniya yanzu, maybe akwai wata wataƙila ba mu sani ba. Amma in ya baka, in wannan ya ƙware a fannin ƙwaƙwalwa ne, professor ne, in ka mai da shi fannin fata jahili ne. Idan wanda ya ƙware a fannin sanin Alƙur'ani mai girma, in ka mai da shi fannin hadisi jahili ne. Ya dai san wasu amma bai san komai ba kamar yadda ya sani a wancan. Haka idan ka ɗauke shi a sanin halayyan ɗan adam, idan ka mai da shi sanin halayyan dabbobi, zero zero zai koma, ba za ka ce professor ba ne. Sabida haka duk wani fanni a duniya da mutum zai ƙware, duk inda za ka ƙware a cikinsa akwai wanda ya fi ka ilimi a cikin gurin. Amma saɓanin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, kai ka san wannan ɓangaren ba ka san wannan ɓangaren ba. Wataƙila wani ya san komai da komai akan bayro, amma in ka ce masa zo ka gabatar da shiri bai sani ba. Ya san komai theory, amma ka ce zo ga bai sani ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala komai da komai Allah ya sani. Idan akwai abin da ma zai faru kafin ya faru Allah ya riga sani. So saboda haka Allah ya san komai, yana da ilimin komai, shi sa ka sa mai al'alimu. Saboda haka ilimi, wannan siffa ta ilimi ɗaukaka ce da mai Allah ya fifita annabi Adam akan mala'iku da ilimi ne. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ba su ce ba su sani ba, a'a, allamt bima 'allamta illa ilmana illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu. So da Allah shi san da annabi Adam, Allah ya san da annabi Adam. Saboda haka annabi Adam ya fi sani ta wannan ɓangaren. Mala'iku ba jahilai ba ne, saboda suna da wani ilimin, suna da wani ilimin daban, kowa da ilimin da Allah ya bashi. Shi kuma annabi Adam sai fifita shi da wannan ilimin. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita annabi Adam. Saboda haka yanzu kai ko jahili ne, ya san shi jahili ne, amma an ka ce mai kai jahili, wallahi ba zai amsa ba. Yana ganin kama ci mai mutunci, ka raina shi, ya za ka ce mai jahili? Kuma shi jahilin ne, kuma ya san shi jahilin ne, amma ba so ka ce mai jahili, saboda jahilci kaskanci ne. Saboda haka mu yi ilimi, mu san abin da yake ilimin iri-iri ne. Akwai ilimi mai amfani, akwai ilimi mara amfani. Duk yanda ya kai da amfaninsa akwai rashin amfaninsa. Kana ganin shi da amfani, ba shi da amfani. Akwai ilimi mara amfani. Yanzu ilimin sihiri ilimi ne, amma ba shi da amfani, bai kamata ka koya ba, saboda haka ɓata lokaci ne, da kuma za ka zamto ka shiga wani ɓangare daban, ilimin sihiri. Saboda haka akwai ilimi, kowane ilimi ilimi ne, amma kuma sai ka duba ka ga wani ilimin ne zai maka amfani. Yanzu muna yawan kuskure, mun watsar da ilimin da ya kamata, mun watsar da dahir, mun kama na wucin gadi. Duniya wucin gadi ce, duniya bakunta muka zo, wata rana za mu tattara kayan mu bar duniyan nan, da ni da ke da kai da mu gaba ɗaya za mu bar cikin duniyan nan. Saboda haka mun zo mai da tana ita ce dahir, mun zo mun kashe kanmu gaba ɗaya muna neman ilimin duniya. Amma an ka taɓa ma ilimin lahira, Allahumma salli ala Muhammad, Allah ya fi mana gaba ɗayan mu.
Mun watsar da wancan ɓangaren. Saboda haka akwai ilimin da za ka haɗa biyu, akwai ilimin da bai kamata ka neme shi ba, akwai ilimin da wajibi ne ka neme shi. Ilimin sanin Allah, ilimin sanin addini, ilimin sanin rayuwa, dole ka nemi wannan. Saboda haka dole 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 iyayenmu, yayinmu, ƙannanmu, dole mu koma mu nemi ilimin addini. Ba ce ka zama malami ba, abin da ka sani na ɗan ilimi, kai dai ka san hukunce-hukuncen Allah ya wadatar da kai. Ba kowa ba ne malami, ba kowa ba ne malami, amma kai ka zama malamin kanka, ka zama malamin 'ya'yanka, ka zama malamin matarka, ko ki zama malamin mijinki, wannan 'ya'yanki da su za su fara koya a gurinka. Saboda haka dole ka nemi ilimi. Idan ba ka da ilimi ka shiganga, ka shiganga, duk inda ka je jahili ne, za a jinga jahili ne. Saboda haka ina ganin ba wayewa ba ce, ba wayewa ba ce mayar da hankali akan ilimin duniya mu bar na lahira. Wayewar shi ne ka haɗa guda biyu, haske biyu, ga duniyan ga lahiran. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Afirka TV 3.
Imam Umar ne daga Daura.
Wane? Umar.
Imam Umar daga Daura.
Asma'u Umar ko kuma Umar daga Daura?
Imam Umar daga Daura.
Man Umar.
Imam Umar daga Daura.
Imam Umar.
Eh.
To Malam Imam Umar, a ina kake limanci?
A Afirka wannan lokaci.
Ba ka limanci?
Eh.
To Allah ya sa mu dace. Tambaya ta nawa?
Ta shidda.
Ta shida an amsa. A ta shida?
Ta biyu.
A ta shida ta dan maka girma. Shekarunka nawa?
10.
10. Ya saninka da tarihi, tarihin musulunci?
A tambaya dai.
A tambaya? To shi kenan, barin tambaye ka. Idan aka ce Mushaful Uthmani, me ake nufi? Alƙur'anin Sayyidina Uthman, me ake nufi da shi?
Ƙur'anin da aka haɗa lokacin Sayyidina Usman.
Ƙur'an da aka haɗa Sayyidina Usman, lokacin Sayyidina Usman. To me yasa aka musu da wannan, me yasa aka sa musu wannan sunan?
Saboda shi ne ya jagoranci haɗa littafin.
Ya haɗa su. So mun gode. Tambaya ta ƙarshe ita ce, ina da ina aka tura wayannan ƙur'anan?
Zuwa garin gwamnonin shi.
Gwamnonin shi, gwamnonin ina? Jos, Katsina ko Kaduna?
A'a, gwamnonin Paris.
Ina?
Paris, Sham, Kufa, Basra, Basra, da sauransu.
Kufa, Basra, Da sauransu. To me yasa Usman, me yasa Sayyidina Usman ya sa a haɗa Alƙur'anin?
Ai, saboda mahaddata suna mutuwa.
Mahaddata suna mutuwa da kuma mene? Akwai wani dalili?
Da yaƙin da aka yi wannan.
Wa a gefenka?
Yayana ne.
Yayanka?
Ai.
To a bashi wayar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Akramaka Allah, san da ƙoƙari.
To barka dai, sannu da aiki.
Akramaka Allah, ya kamata ka koya masa tun kafin ya shigo shirin nan. Ba sai ya shigo ka koya masa ba.
To insha Allah.
A koya masa ya riƙe yanzu, saboda yanzu zai manta su.
To
Ya riƙe su sosai sosai da shi da kannansa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
insha Allah.
Haka ma yana da kyau. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode.
Yawwa.
Amin amin.
To Imam Umar, ka ci Imam Umar din. Mun gode Malam Imam Umar.
Sai anjima.
Sai an jima.
To sai an jima Imam Umar ko? Yana da kyau a koya wa yara da yawa ba san me yasa aka sa wa Mushaful Uthmani ba. Mushaful Uthmani, Mushaful Uthmani da Rasmul Uthmani dukansu abu ɗaya ne. Mushaful Uthmani mushaf ne da aka kirkiro shi zamanin Sayyidina Uthman, Masahif Uthmaniya.
Sayyidina Umar Abubakar ya haɗa Alƙur'ani zamaninsa, amma ƙwalli ɗaya ne, ƙwalli ɗaya jallin jol. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Ƙur'ani lokaci yana zukatan maza ne, yana zukatan al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da dukkan kirayoyi guda 10 nan yana cikinsu ne. Saboda haka Sayyidina Abubakar sai ce zai haɗa mutane akan Alƙur'ani. Haka dai Sayyidina Abubakar ya ja, Umar ya ja, ya ja, ya ja, har ƙarshe dai aka haɗa Alƙur'ani aka rubuta shi. Bayan an rubuta Alƙur'ani mai girma, sai zanto akwai Ƙur'ani ƙwalli ɗaya rubutacce a doron ƙasa gaba ɗaya. Sauran kowa yana da wasu abu daban-daban ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da muke magana?
Kuna magana da Mahir Muhammad Rabi daga Kano.
Muhammad
Rabi.
Muhammad Rabi. To Muhammad Rabi'u daga Kano, tambaya ta nawa?
Daga Kano. Mahir Muhammad Rabi.
Mahir.
Muhammad Rabi.
To Mahir Muhammad, tambaya ta nawa?
Da Kano.
Daga Kano, tambaya ta nawa?
Tambaya ta biyu.
Na'am? Tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu tana cewa, bari mu gani, bari mu gani, bari mu gani. Mahir, shekarunka nawa?
Shekara ta 12.
12. Canja tambaya, ta maka girma.
A bani a tambaya ta 15.
Tambaya ta 15 tana cewa, to wannan zan baka. Yaya sunan sanyi da Larabci?
Board.
Bardun. Masha Allah, Malam Mahir daga Kano, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yau na gode.
Yawwa, mun gode Malam Mahir. Mahir Muhammad Rabi'u. Malam Muhammad Mahir, tambaya ta biyu ta mai girma, so muka canja masa tambaya ta biyu sai manya ya kamata su santa, amma da yaran ma ya kamata ce sun sani, amma shekarunsa bai kai ya san wayannan tambayoyin ba, shi yasa muka canja masa. A Malam Mahir kenan daga Kano. Muka ce muna magana kan al'ilmu al'alim, saboda haka kowa ya ilimi, ba neman kuɗi ba kawai, ka nemi ilimi sai ka nemi kuɗi. Kana neman kuɗi kana neman ilimi, kana neman ilimi kana neman kuɗi. Haka rayuwar take, ba wani abu za a haɗa da shi ba. Kar ka nemi, kar ka daƙule a duniya gaba ɗaya ka bar shi. Saboda haka Allah ya siffanta da ilimi, saboda haka da shi muka Allah ya fifita mu da wasu al'umma. Sa'an nan da ilimi ne ma duk inda ka je ilimi baya ba a wulaƙanta da ilimi. A tambaya ta uku da aka amsa, Sayyidina Khadija radiyallahu anha. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da muke magana kuma daga ina?
Ahmad Muhammad Alkali daga jihar Yobe.
Ahmad Muhammad. To Ahmad Muhammad Alkali Yobe.
Alkali daga jihar Yobe.
To tambaya ta nawa?
Tambaya ta 11.
Tambaya ta 11 tana cewa, a wani hali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarda Aus da Khazraj lokacin da ya hijira zuwa Madina?
Ban ji ba.
Wani hali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tarar da Aus, kabilar Aus da kabilar Khazraj lokacin da ya isa Madina bayan ya yi hijira daga Makka?
A canza mu wannan tambaya.
Canja maka? To canja.
A bani ta huɗu.
Na'am?
Hudu.
Ta huɗu?
Eh, huɗu.
Ban ji sunan ba. Tambaya ta huɗu tana cewa, kana ji na?
Yana ji.
Lissafa mana malamai huɗu da ake sa tafsirinsu a tashar Africa TV 3 kowane mako.
Dr. Abdullahi Gadon Kaya.
Dr. Abdullahi Gadon Kaya.
Dr. Jabir Mai Hula.
Dr. Jabir Sani Mai Hula. To, saura biyu.
Ina zuwa.
Kakka jima.
Dr. Isa Ali Pantami.
Dr. Isa Ali Pantami, saura ɗaya.
Sai kuma Daurawa.
Eh?
Daurawa.
Daurawa ba ma sa tafsirin Daurawa a wannan shekara, saboda haka
Wannan
saura kwalli ɗaya. Na'am?
Something Yalwa.
Dr. Mansur Yalwa ba tafsiri ba ne. Kana da dama ɗaya ta rage ka canka.
Ina zuwa, ina zuwa. Kai, na ƙaƙare ba.
Ka kakare? To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Za mu yi shawara da masu kallon da masu 'yan musabaka, an sun ce a baka sai mu baka. Zan rubuta sunanka. Tambayan Afirka TV 3 ne, ba ma sake ta. Za mu bayar idan masu alkalai sun ce za mu sa sunanka, za mu sa sunanka in sun ce a sa. Mun gode Malam Ahmad Muhammad Alkali. Daga Yobe. To muna jiran alƙalan musabaka su faɗa mana za mu sa shi ko kar mu sa shi. Duk da ya sa guda uku. Nana Khadija radiyallahu anha ita ce mata ta farko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aura, kuma bai mata wata ƙari ba har ta mutu radiyallahu anha. Sannan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani kuɗi da ya amfani ne kamar kuɗin Nana Khadija. Wata rana Nana Khadija, Nana Aisha kishi ya ɗebe ta, take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kulli na faɗan Khadija, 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 ce ai Allah ya canja maka da wacce ta fita, tana nufin ita. Annabi ya ce kalla wallahi, Allah bai canja min da wacce ta fita ba. Saboda haka kowa suna da muhimmanci a cikin ranar sallallahu alaihi wasallam, sannan kowa yana da nashi matsayin. Na Khadija tana da nata matsayin, ita ce uwar 'ya'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin lissafin da muka samu, me yake da suna, a cikin lissafin program guda huɗu na tafsiri Africa TV 3 ya lissafo su, za mu kara masa guda biyu. Akwai Sheikh Ilyas Abdullahi da Magaram, sannan akwai Sheikh Marafa, shi ma yana tafsiri, sannan akwai Dr. Tajuddin Adegun na Abuja, shi ma yana da tafsirinsa a cikin tashar Africa TV 3, da wasu malaman da suke zuwa cikin tashar Africa TV 3. A tambaya ta shida mun gama da ita. Ga tambaya ta bakwai da wani ya amsa da ya ji daɗinta. Tambaya ta tara, shekara ta rasuwan sai wannan Janar Muhammad Sani Abacha 1998 ne ya rasu, an amsa ta. Tambaya ta 10, MTN, Airtel, Glo, 9 Mobile su ne layin da suke watsa wannan ɗinsu a Najeriya. Tambaya ta 11 aka tambaya amma ba amsa ta ba. Tambaya ta 12 ba amsa ba. Tambaya ta 13 ba amsa ba. Ta 14 ba amsa ba. Ta 15 an amsa. Ta 16 ba amsa ba. Bakwai ma ba amsa ba. A ina zuwa. An amsa tambaya ta 17. Haka tambaya ta 18 ba amsa ta ba. Ta 19 ba amsa ba. Ta 20 ba amsa ba. Masu kallon da sauran mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Babu abin da ya rage sai dai mu gode wa masu kallon mu gabaki ɗaya da waɗanda suka gudanar da shirin tun daga kan Sayyidina Maulana Umar Alhaji Yusuf ya shigo ya wannan. To yanzu ina alƙalan musabaka ne, a nemo mana alƙalin musabaka muna kiran shi. A nemo mana alƙalin musabaka muna kiran shi ya shigo ya ɗaukan mana Wanda ya yi nasara sannan ya ba mu fatawa akan wanda ya amsa tambayan Afirka TV 3 bai cika ba. An samu wani alƙalin musabakan nan kuwa? To ba samo shi ba. Saboda haka Malam Ahmad Muhammad Alƙali na wakilta alƙalin musabaka, za mu saka a ciki insha Allahu ta'ala, sai mu ga yadda za yi. Bismillah malam. Bismillah, bismillah.
Ok, a ɗauko.
To mun samu na farko, wannan shine mai 10,000. Kai! Kwai aiki. Mun gode. Waje na biyu.
Eh, na biyu ban gani ba.
In ma ka gani kai ka janyo. To.
Waye?
Shikenan mu je. Shi ma ba mu na uku.
Mai rabo, mai rabo.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi Malam Mustapha. Mun gode, mun gode, mun gode. To. Ita ma ga nata nan. Wanda ya zo na wanda ya samu kyautan baiwar Allah take ba da naira 500 biyar ita ce Fatima Idris daga Katsina. Fatima Idris daga Katsina. Sai wanda yake zai samu kyautan Umar Perfume Collection ta shi ne Kamal Abubakar daga Kaduna. Kamal Abubakar daga Kaduna. Sa'an nan wanda kuma zai samu kyautan Afirka TV3 naira 10,000 shine Imam Umar daga Katsina. Imam Umar daga Katsina wanda ya amsa mana tambaya na shi tare da taimakon yayansa. Saboda haka Imam Umar Katsina, sannan ka da ƙoƙari da kai da yayan naka. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Masu kalmar sauran mu, ba abin da ya rage sai dai mu gode wa abokanan aikin suka taya mu kawo muku shine Abdullahi Umar Mustafa. Abdullahi Umar ko Umar Abdullahi ne? Abdullahi Umar Mustafa Guru, Mustapha Abdullahi, Abba Ahmad Ishaq da yake ɗaukan waya, Malam Rabiu da yake ba da umarni a cikin shirin, Malam Umar Alhaji Yusuf da ya rubuta tambayoyi, Malam Rabiu ya tace, ni da na gabatar nake cewa ku kasance da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.